Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A zuciyarsa har tasbihi yake yi domin Ubangiji ya yi halitta, har gaya wa kansa yake yi, wai wannan beautiful sweet 16 ɗin matarsa ce. Wani kyakkyawan aiki ya yi wa Ubangiji haka da ya cancanci wannan kyautar da bai taɓa tsammanin samu ba. Komawa ya yi kan status ɗin Kiki yana saving kowanne a cikin wayarsa. Sai kuma ga Kiki na saukewa ɗin. Uncle ya kasa ƙarashe sauran kwana biyunsa a France. A kwanansa na shidda ya canza booking, gara ya koma gida haka kafin Kiki ta koya wa Aisha bariki. Dan ya ga gaba ɗaya ta canza masa mata. Fatar jikinta da tsarin kwalliyarta duka ya canza. Ranar da Uncle zai dawo Argentina bai gaya musu ba. Kuma a ranar ne Kiki ta tuna ba su je hiking ba. Dan haka ta kwashe su a motar Prince suka tafi hiking. Ranar daga Kiki har Aisha sportwear suka saka na mata cikin wasu kayan Kiki ne. Shaf Kiki ta manta da gargaɗin Uncle na dawowa da wuri. Kuma dai ba ta da masaniyar yau Uncle ɗin zai shigo Argentina, ta aza sai jibi. Aisha da Kiki suka sha sportwear abun su, riga da wando sakakku, suka zama tamkar tagwaye dan kayan iri ɗaya ne sai kala da ta bambanta. Ga su da tsaho ɗaya, sai dai kasancewar Kiki baka ce mai jiki, Aisha kuma fara ce siririya mai mugun shape. Ko da yake yanzu Aisha ba ta layin siraran mata, tunda ba za mu kira ta mai kiba ba, haka kuma ba za mu kira ta siririya ba saboda samun diet na kabilar Yarabawa mai kyau. Suna can suna hiking, Uncle AK ya dawo gidan tun azahar, bai tadda su ba har zuwa la'asar, shiru shiru ba su dawo ba. Kuma bai ga sun shirya masa wani abu da zai iya ci ba. Gashi sun koya masa kyankyamin takeaway, ya kuma ki kiran Kikin a waya dan ya ga iya gudun ruwarsu. Ashe ashe dama dare suke kaiwa haka a gantalin nasu. Aisha dama bai taba gwada kiranta ba tun tafiyarsa, sai dai ya ce da Kiki ta gaishe ta. Ya zauna a sitting room, ko kayan da ya dawo da su a jikinsa da safar kafarsa bai cire ba, dan baya so ya tashi su shigo. So yake su shigo akan idanunsa ya kare musu tanadi ta. Ashe ashe lasisin gantale ya baiwa Kiki ta yi da matarsa da ya bata makullin mota shi bai sani ba. Bai zaci ko fitar da suke yi din suna wuce a zahar din da ya ce musu ba, amma gashi har magariba Kiki na waje da matar aure da rashin hankali da rashin mafaɗi. Wayarsa ya kunna yana amsa saƙonni da kiraye-kiraye dan dai ya rage bacin ransu. Nan ya jiyo dirin motar da ya tabbatar su ne suka dawo gidan. A tare suka shigo sitting room din suna hirar wata zamuwa da Aisha ta kusan yi daga kan dutse. Ana dariya ana mai da yadda aka yi. Idan Aisha ne ya fara fadawa cikin na uncle da ke zaune akan three-seater. Ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya riƙe da waya yana kallon shigowar su, rai a matuƙar ɓaci. Ransa ne ya ƙara ɓaci da ganin kayan da ke jikin Aisha, duk da ta ɗora mini hijab kuma kayan ba masu kama jiki sosai ba ne, amma sun fiddo ƙirar jikinta da ƙugun Aisha sosai. Wani abu ne ya huda zuciyar Hamma Prince wanda bana ko tantama kishi ne kamar yadda Kiki ta ce, amma sai yayi faɗan nasa a jimlace ya ce, "Kiki, uban waye ya ce ku saka wannan kayan ku fita? Kwata-kwata kin manta da matar aure kike tare ko? Sannan kin san tun yaushe na dawo gidan nan ba ku dawo ba, alƙawarin da kuka yi min kenan." Faɗa sosai Hamma yake yi a yau fiye da wanda ya yi mata a waya kafin ya dawo. Yana faɗan yana kallon Aisha ta gefen idonsa wadda ta yi tsumu-tsumu ta kuma rikice duk a lokaci guda. A nature ɗinta ba ta son faɗa ko daga waye, balle daga babban mutum irin Hamma. Kiki kuma ko a jikinta sai faman riƙe dariya a cikinta take yi don faɗan ma uncle bai iya ba. Kwata-kwata bai yi masa kyau ba, musamman da bai saba ba. Ta fahimci kawai dai kishin an fitar masa da mata titi da sportwear ne ya birkita mata babanta. Amma a zahiri shi ma a nasa idanun Prince ya san Aisha ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar a sace ta a gudu. Hamma ya kasa danne zuciyarsa da fushin ganin sun masa shiru, ya sake kankance ido yana kallon Aisha wadda take jin idanun Hamma na zane ta tamkar saukar bulala a jikinta. Da wannan kallon kankance idon da yake mata ya ce, "A irin hankalinki ya kamata ku riƙa saka irin waɗannan kayan ku fita ko? In Kiki ba ta da hankali sai ki biye mata, kin manta ke matar aure ce kuma uwarta ce, ba wai ƙawarta ba da zaki mai da kanki kamar ta. Duba agogo ki gaya min ƙarfe nawa, kuna waje da rashin mafaɗi da rashin san darajar aure ko Aisha?" Wannan karan kai tsaye da Aisha yake kuma ita yake jefawa tambayarsa. Aisha ta sunkuyar da kai ta yi tsumu-tsumu idan ta falƙwalla. Karo na farko da ta ji Hamma ya ambaci sunanta kai tsaye, kasa ci gaba da tsayuwar ma ta yi, kada ta je baban Kiki ya haɗa da duka. Sumi-sumi ta wuce ɗakinta domin uncle faɗa yake yi sosai, sai da ya surfe su tas, sai da ya gama ya zauna a kujera yana mai da fushi. Kiki ta ce, "Uncle, Kai fa da hannunka ka saya min waɗannan kayan a wancan zuwan naka Ilorin. Ka manta ne? Shi da kansa sai da ya ji kunya. Tabbas shine ya siya wa Kiki kayan. Bai san baya so a saka ɗin ba ya sayo mata har sai da matarsa ta sanya. Kiki da bai saba yi mata faɗa ba akan sanya sutura. Ita ma a wannan karan ta shaƙa sosai dan shi da kansa ya sayo mata kayan ya kai mata har gidansu. Aisha ta shiga ɗaki ta zumbulo katon hijabin sallarta ta fito ta wuce su a falo har zuwa lokacin suna wajen. Haka ta wuce zuwa kicin don ta sama musu abin da za su ci don bata ga alamar ya ci komai ba sai faɗa. Gashi daga tafiya ya dawo jikinta har bari yake yi da faɗan Hamma. Kiki kuwa daga baya ganin da gaske yake ta daina ɓoye dariyar tata ta koma sai haƙuri take bashi duk da ranta ya sosu sosai. Sai ga Aisha ta fito da hijabi yana binta yana jan ƙasa ta wuce ta gabansu zuwa kicin. Prince bai san lokacin da dariya ta kubuce masa ba. Wai Hausawa suka ce ta baya ta rago, ita dai fatanta ya ƙyale su haka da faɗan nan nasa. Ita ma Kiki dariya ta saki da ganin hijabin da Aisha ta zumbulo don Hamma ya daina faɗa. Bayan ta yabi tana firar dankali tana share hawaye saboda ta tsani abin da za ta ɓata wa mutum rai, balle kuma babban mutum kamar AK. Daga bayanta ta ji motsin mutum da kamshin turaren Uncle AK. Bata juyo ba ta ci gaba da fere dankalinta jikinta da hannunta yana rawa. Space ɗin da ke tsakanin su bai fita ko bi ba. Ya kuma fahimci hawaye Aisha take yi kaɗan kaɗan saboda yanda faɗansa ya rikita ta. Bar firar nan ki baiwa Kiki ta yi, ki yi a hankali kada ki yanke abin da Hamma ya faɗa kenan. Haba Aisha, ni ban ce ki je ki sako hijabi a cikin gidanki ba bayan kin gama nuna wa mazan waje abubuwan da ni kaɗai addinin musulunci ya yarda in gansu. Sai kuma ni a zo a zumbula min hijabi, to me kenan aka yi? Fita ce na ce kawai bai dace a yi da wannan kayan ba ga matar aure, amma ba a cikin gida ba kin ji? Baki ga yadda kayan suka yi miki kyau ba ne. Da sauri Aisha ta juyo don ta tabbatar wa kanta uncle ne yake wannan maganar a kunnanta kuma a tausashe. Shi ma kuma cikin borin kunya sai ya juya ya bar wurin don kamar sabatar bakin bazata ne ya same shi. Ko da Prince ya koma ɗakinsa ya rasa me yasa duk ya koma upset saboda Aisha. Wani irin emotional ya tsinci kansa sai da ya nutsu ya gane kukan da ya sa Aisha ne ba komai ba ya burkita nutsuwarsa. Kiki kuma a daren ta haɗa kayanta, dama a gobe ne za ta wuce makaranta, ga haushin faɗan da uncle ya yi mata don kawai tana ƙoƙarin mai da Aisha 'yar gari. Ta daina tsangwamar zaman kaɗaicinta. Ai dai ya san ba za ta kai Aisha inda za ta cutu ba ko kuma a cutar masa da ita. Tana cikin haɗa kayanta ne Aisha ta shigo ɗauke da tire ɗin abincin da ta gama girka musu. Bayan ta ajiye na uncle akan dining, express ne ta yi musu chips ne da plantain. Ta ajiye tire ɗin a gaban Kiki. Hankalinta duka ya tashi da ta fahimci Kiki tafiya za ta yi. Ta ce amma Kiki ya kamata ko sati ɗaya ne ki ƙara. Kin gani ban saba da Hamma ba har gobe. Zuwan ki ne ya sa muka ɗan saba har muke cin abinci tare. Ni yanzu idan kika tafi kika bar ni daga ni sai shi gaskiya takura zan yi. Kiki ta harare ta tana cewa Aisha da sauranki, ni kan ba zan iya zama da ku alhali kuna wannan rayuwar mara ma'ana ba. Sannan taurin kai ne da ke ba kya jin shawara. Alhalin kuna matsayin ma'aurata amma kin kasa jan mijinki a jikinki. Saboda wauta da rashin wayo kin zauna uncle ya mai da ke hoto a gidansa ba matar gida ba. Na farko kin bar shi yana kwana shi shi kaɗa a ɗakinsa. Ke ya ware ki a nan kamar wata ƙanwarsa Fatima. Yana tafiya wata tournament yana barin ki gadin gidan gona. Hala mai gadi aka kawo masa daga Gombe. Dan night dressing ɗin nan na gayu da gyaran gashin ki yanda zaki ba da kala ki ɗimauta uban nawa duk ba kya sanyi. Kullum sai uwar atamfa da leshi da jallabiya a cikin gida. Haba Aisha, shi yasa fa Yarabawa ke raina matan Hausawa. Dazu kuma saboda uncle na faɗa kika wani je kika sungumo hijabi kina asarar hawaye. In ni ce ke wallahi shigar da ta fita farko fitsara zan yi in ƙara fitowa in yi juyi a gabansa ko kuma ma in makale shi wallahi in masa kyakkyawar sumba in ya so yayi gunduwa gunduwa da ni karewar faɗa. Dan abun haushi har da wani kuka kukanki ke ga ki mai uba ko? Nace babanki ne shi da zaki tsaya kina masa kuka dan yana faɗa ko ni yarsa kin ga na yi kuka ne? Haba mana, kada ki ba da Aishoshi. A sani na duka Aisha ba matsorata ba ne ba wawaye ba ne. Duk inda na san Aisha na san mace ce mai ƙarfin zuciya da kwatar kanta wurin miji ta hanyar kisa da iya kisisina. Sannan ta ba da misali ga sauran mata saboda iya tarairayar miji. Ta riga da ta sha gaban mijinta duk shekaru da sarautarsa. Kada ki manta kannan na Aisha kuke wadda kankantar shekarunta ba su hana ta zamowa tauraruwa idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ke saboda kankantar nata ma ne yasa ya fi biye mata. Haka Kiki ta yi ta kwankwada wa kwakwalwar Aisha hudubarta irin ta wayayin yan matan Yarabawa. Wani abun ma idan ta faɗa Aisha take bari da jin kunya, wato sai ta barta da ji mata kunyar duniyancin da take yi da cirewa kanta rauni da tsoro a zamanta da Prince Kahinde musamman idan yana faɗa. Ta ce baban nan nawa sai kin yi da gaske Aisha dan zuma ne ga zaƙi ga harbi. Sannan ya kwashe shekarun ƙuruciyarsa babu aure. Yanzu da ya samu ba zai riƙe shi da wasa ba. Kishinsa akan matarsa ma yanzu ya fara. Ki dukkan abin da kika san zai jawo miki martabar ki da kima da soyayya a idanuwansa. Aisha ta zumburo baki ta ce Kiki, ni nace miki ina son soyayya daga babanki.
Hamma Abdul? Ai kawai ki bar mu yanda kika zo kika same mu kawai, babu abin da zai iya canzawa a tsakaninmu. Dan duk zaman biyayya muke yi, ba neman canji muke yi ba. Kiki ta ce, taurin kanki shi yake bani haushi da ke wallahi. Amma na tabbatar uncle ya fara kamuwa da sanki ko daga kishin ki muraratan da ya soma nunawa ba tare da ya san yana yi ba ma. Tunda nake uncle bai taba yi min jan ido ba sai yau a kanki, wanda ke nuna zuciyarsa ta fara sauyawa positively a kanki. Aisha bata ce komai ba, roƙon Kiki take yi akan ta ƙara kwanaki. Kiki na cewa lokacin komawa ta makaranta yayi. Za dai ta ƙara kwana ɗaya saboda gobe akwai wani surprise da take son yi wa Uncle AK. Tsabar faɗansa na yau ya sa ya manta gobe ne yake cika shekaru 43 a duniya. Washe gari tun da safe Kiki ta soma shirye-shiryenta a ɓoye na shirya wa Hamma candle dinner. Na farko ta ba da oda ɗin birthday cake mai kyau da tsada, ta kuma sa masu abinci a kusa da su shirya mata dinner na abinci da abin sha na alfarma na iya mutum biyu zuwa uku. Tun kafin ƙarfe 7 na magariba aka kawo mata komai. Ta sa Pareto ya kai mata ƙaramin dining table na farar roba da kujerunsa zagaye da shi a wani ɓangare na koren ciyayin da ke cikin ranch ɗin. Aisha na fitowa daga wanka, Kiki ta zaɓo mata wata gown ta wani jan material da ratsin baki. Buɗaɗɗiya ce sosai daga ƙasa amma ta kama ƙirjinta sosai. Cikin kayan da ta zo da su ne daga Lagos. Ta ce ta yi wa Allah su za ta saka a yanzu. Sannan ta zaunar da ita akan stool ɗin madubi, tana so za ta yi mata kwalliya. Kiki ta fara zizara mata sassanyen makeup, wani irin light makeup ɗin nan ba mai ɗaukar ido ba. Aisha dai tana kallon ikon Allah dan Kiki bata gaya mata ko me take shiryawa ba. A can kuma Pareto ya gama shirya table ɗin da kwalliya ta banƙaye bisa umarnin uwar ɗakin sa Kiki Rukayya. Ya shirya abincin da ya karɓo oda, ya aje katon cake a tsakiyar table ɗin. A jikin cake ɗin Kiki ta sa an rubuta "Happy 43 birthday Uncle AK". Kiki ta fara zuwa wajen ta tabbatar komai yayin da take so ya kuma tafi yanda aka tsara. Sai ta sa Pareto ya kashe mata wutar harabar wajen gaba ɗaya, sai wata 'yar kankanuwar dim light ya bari. Ta dawo ɗaki tana cewa Aisha Pretty ta biyo ta su je ranch, amma dan Allah kada ta tambaye ta komai. Ta ce, "Kai Kiki, da alama diramomin Kiki ba sa karewa ko?" Haka ta bi bayan Kiki zuwa cikin gidan gonar. Kiki ta kama hannun Aisha ta zaunar da ita a kujera, ta kuma karɓe wayar Aisha ta riƙe dan ma kada Aisha ta haska wajen da wayar tata. Komawa ta yi neman uncle a cikin gidan har ɗakinsa, sannan ta samo shi. Idar da sallar isha'insa kenan ya ji knocking ɗin Kiki, sai da ya kwashi mintuna kafin ya taso. Ya buɗe dan ya san ba zai wuce ita ɗin ba. Casual wear ɗinsa ne a jikinsa kamar kullum, wato shadda dogon wando har da farin ƙaramin casbaha a hannunsa. Yana buɗe ƙofar, Kiki na kamo hannunsa ta ce, "Uncle, dan Allah biyo ni, amma kada ka tambaye ni komai." Inda sabo Prince ya saba da rigimar Kiki da kuma diramominta kala-kala. Haka ya yarda ya bi bayan Kiki zuwa ɓangaren da take so su je na gidan. Bai kuma tambaye ta ba har shi ma ta zaunar da shi a kusa da Aisha yana cewa, "Me ya faru aka kashe wutar wajen nan haka? Ina Pareto?" Kiki ta sa lighter ta kukkunna candles ɗin cake ɗin, sannan ta kunna fitilar wajen. Haske mai ni'ima ya wadata ya gauraye wajen. Kiki na dariya tana clapping hannayenta ta soma waƙar "Happy Birthday Uncle AK". Sai a lokacin ne duk suka fahimci me take nufi da kuma abin da ta shirya. Wato sai a lokacin ne Hamma ya tuna yau ne zagayowar ranar haihuwarsa shekaru 43 a duniya. Excitement ɗinsa ya kasa ɓoyuwa domin ko babu komai Kiki ta bashi babban surprise ɗin da ya sa shi dariya. Diyar nan tashi Rukayya tana matuƙar ƙaunarsa, ko bai haifi ɗa a duniya ba ya gode wa Tayo da ta haifa masa Kiki. Kiki tana kulawa kuma tana sane da komai nasa dan shi tuni ya mamanta, duk da ba wai yana celebrating ranar haihuwarsa ba ne a baya a kowace shekara, amma idan ranar ta zagayo Nene da Daddy sukan kira shi su yi masa fatan alkhairi da addu'a, shi kuma yakan ƙara ninka sadakarsa ga gidan marayu a kowace ranar birthday ɗinsa. To yau wayarsa tana kashe domin ya baiwa kwakwalwarsa hutu. Ta cikin hasken candle ɗin ya juya yana duban Aisha da ke gefensa, sai ya ga ta koma masa tamkar furen fulawa don kyau, kamar an ƙara wanke ta an canja mata launin fata sakamakon wannan sassanyar kwalliya mai tsayi da Kiki ta yi mata. Makeup ɗin ya amshe ta sosai. At long last yau shi Abdulrashid ya cika shekaru 43 tare da matar aure by his side. Auren da bai taɓa zaton yiwuwarsa gare shi ba a gidan duniya. Tabbas aure lokaci ne ga kowanne ɗan adam, komin tsarin da ka yi masa idan lokacinsa ya zo daga Allah, ko mutum yana so ko baya so zai tabbatar da shi. Prince ya sakar wa Aisha kyakkyawan murmushinsa wanda bai san lokacin da ya subuto masa daga zuciya zuwa fatar bakinsa ba. Ganin ita ma kallonsa take yi yau da dukkan admiration na mace ga miji cikin idanuwanta. Ta kasa ce masa happy birthday din ita saboda kunya, amma a cikin zuciyarta ta faɗa ta kuma maimaita har ta ƙara da cewa, "Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, the great prince of Ilorin Emirate." Kiki ta hau hure candles ɗin da ke bisa kan cake ɗin tana cewa, "Bari to in hure su a madadinka, uncle." Ta hure candles ɗin duka, ta ce sai Uncle AK ya yanka cake ɗin nan nasa da kansa. Nan ma dai Hamma dariya ce ta kama shi, da girman sa gemai gemai za a ce yanka cake.
Ya ce Aisha ta yanka a madadinsa. Kunya ce sosai ta kama Aisha irin wadda bata taba ji ta Hamma Prince ba a yau da ya danganta ta da matarsa. A ƙarshe dai Aisha da Kiki ne suka haɗa hannu suka yanka kek ɗin tare. Aisha ta zabtaro katoto ta yi bakin Kiki da shi, sai Kiki ta yi kwana da hannun Aisha zuwa bakin Hamma Abdulrashid, ta kuma yi maza ta ɗauke su a hoto. Aisha ta yi dumu-dumu da bakin Hamma da kek. Daga Aisha har Prince ɗin kunya ce ta kama su da wannan hoton da Kiki ta ɗauke su, don idonsa yana kan Aisha. Babu irin wannan shakuwar da sakewar a tsakaninsu kafin zuwan Kiki, don haka Kiki ta zama rahama ga auren ma'auratan nan. Kiki ta ci gaba da waƙa a wurin, tana musu hotuna, tana waƙar "Happy Birthday Uncle Abdulrashid Kind". Daga nan ta bubbuɗe foil paper da aka rarrafe abincin da shi. Ta zauna ita ma tana fuskantar su, suka soma cin abincin dare tare. Suna ci suna hira gwanin ban sha'awa. Kiki na ta ba su dariya da hirarrakin ta na wauta. Suna gamawa Prince ya kunna wayarsa ya zagayo hannunsa ta gaban Siddiqa ya ce da Aisha, "Dan matso nan Siddiqa, mi selfie ni da ke a cikin wayata saboda tarihi." Ba karamar kunya ce ta lulluɓe Aisha ba lokacin da Hamma ya kashe kyawawan fuskokinsu shi da ita da flash ɗin dalleliyar kyamarar wayarsa. Idan da Kiki za ta yi duba da duk abubuwan da ke faruwa a yau da waɗanda suka faru tun zuwanta, sai ta gode wa Allah, domin kuwa ta samu ladan waɗannan ma'auratan. Zuwanta ya yi riba sosai, ta yi salar abubuwa na farin ciki da yawa a gare su da ci gaba cikin irin zaman da ta tarar suna yi. Don kafin zuwanta wani irin zama suke yi kamar na jahiliya period. Don ya fi gaban a kira shi na doya da manja, don ba za a kira shi zaman aure ba, don kuwa alhakin juna suke ɗauka. Zuwan Kiki ya haska gidan, ya hura wa zukatan ma'auratan ruhi. Sai mu ce madalla da Kiki Rakayyat, madalla da zuwanta gidan a wannan lokaci. Kiki zamewa ta yi ta bar sa a wurin da cewa za ta je ta dawo. Ganin Prince duka hankalinsa na kan Aisha. Yau Prince da Aisha na zaune gab da juna har ya samu kansa da janta da hira. "Siddiqa, ba ni labarin ki mana. Tunda kika zo kin kunshe min baki, ban san kina da walwala haka ba sai bayan da kawarki ta zo." Aisha ta sunkuyar da kai tana wasa da siraran yan yatsunta ta ce, "Uncle, me kake son sani a kaina?" A taƙaice Prince ya ce da ita komai, tun daga labarin iyayenki, yan gidanku, samarinki, ƙawayenki da kuma makarantarku, yadda kika tsinci kanki a auren Bayarabe alhalin kina Bafullatana mai kin Yarabawa da sauransu. Kin gani na tabbatar kin san komai a kaina a gidanmu, amma ni har yau ban san da wa nake zaune ba, banda cewa ina tare da matar aure na kawai. Aisha rufe fuska ta da zarazaran yatsunta tana cewa cikin murmushi, "Hamma Abdul, ba ni da labari ne ni. Gidanmu ba kanne ba yayye, ni kaɗai ce ya a gidanmu, ni ce yar kaina, ni ce kanwar kaina. Samari kuma bana sauraron kowa sai isa haka na faɗa. Ƙawayena na makaranta kuwa suna da yawa. Babbar aminiyata a cikin su Aminta Koce, sai Ramatu da Roma. Dan ni ɗin nan da kake gani na shiru-shiru a gidanka, gang leader ce da ke shugabantar fitinannin yara a makaranta. Sunan makarantar mu FGC Billiri Gombe. Yanda na yi na samu kaina da auren Bayaraban miji ba zan iya cewa ba, illa in ce wata addu'a ce ta ummanka a filin Arfa ta faɗo a kaina ni Siddiqa, kamar yadda ummata ta bani labari ne ma." Prince ya soma dariya kamar ba shi ba. Bai zaci Aisha haka take da baki ba. Ya ce, "Wato ne na addu'a ta yi a kaina ko? Sai ta faɗo a kanki ko Aisha?" Ta sake rufe fuska tana dariya ta ce, "Exactly, sosai kuwa. Wata irin zazzafar addu'a ta yi a inda Allah baya juyar da addu'a. Dan umma na ta ce da ta ji Nena tana addu'ar nan a lokacin, a take a zuciyarta ta ce ina ma za ta gan shi ko wane ne ta bashi petal ɗinta. Sai kuma Allah ya tsara abubuwan daki-daki yanda ya ga dama. Suka yi ta faruwa wani na bin wani. A rayuwata ban taɓa jin wani abu mai kyau game da ƙabilar Yarabawa ba sai bayan da Nene ta ɗauke ni zuwa gidanku a birnin Eko. A nan ne Yarabawa iri-iri suka goge min hadda tun daga kan ma'aikata da masu girkin gidan. Na fahimci cewa Yarabawa ƙabilu ne masu matuƙar daraja a Najeriya kamar Hausa Fulani. Da na zo Argentina na tadda Prince of Ilorin Emirate, sai ya ƙarasa wanke duk wata negative hadda da ke cikin kaina akan Yarabawa. Dan na gane cewa Prince ɗin Bayarabe ne na gaske, mai alfahari da ƙabilarsa, da bakinsa ma kuma ya faɗa min, he is a proud Yoruba man. Don haka ni yanzu duk inda na ga Yarabawa tsakanina da su girmamawa ce da karya hula sanadin ƙaunata da su." Prince ya rumshe ido cikin murmushi, kowace kalma da ke fita daga bakin nata tana masa daɗi. Ya buɗe su a kanta yana cewa, "Aisha Frank kenan, na ji wannan, na kuma taya Yarabawa baki ɗayan su murna da kika cire musu ƙabilanci daga dictionary ɗinki. Bayan wannan zan so in san wani irin so kike yi wa Ishaq, ina nufin yaya kike jin sa a ranki kafin aurenki da Bayarabe a yanzu bayan aure na." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za